Ni kiɗan ambasada.
Nasarawa sai ambasada.
Bana ba kushe ba hasada.
Nasarawa sai ambasada.
Matasa ba wuce ka'ida.
Salamu alaikum. Haba ku ko malamai, me kuke a nan? Gari ya ɗauka ku kuna nan a zaune.
Kuna ta zama, kuna ta zama.
Wayannan masu kuɗin fa da kuke tunanin cewa wai za su muku wani alkhairi. Wallahi ba abin da za su yi da ku zo ku taune a nan. Wallahi ba Wallahi saboda na gan ku kun tare ne.
Duk na irin wannan zama.
Na ce to bari yanzu akwai shawara da na tana zo mana da ita karuwa. Eh, yawwa, akwai wani ɗan uwanmu a yayanmu kuma ubanmu.
Gaskiya.
Muke so mu tattaru mu da ku mu je mu koya mai baya akan ya ci wannan kujera tashi ta Nasarawa. Kun gane ai?
Nasarawa ba.
Ah, ya ina ma kuma wallahi kaga wani sai kun daina zama a nan.
Duk sai kun zaina.
Aikin yi da komai wallahi a wadace nake Allah yanzu abin da nake so da ku, ku tashi mu je mu jajirce akan mu tashi mu ga ya ci wannan kujera.
an ba ku komai Ba ku da wata matsala. Ba ku da wata
Yawwa, ko ku ba, amma zaman ku a nan gurin ba abin da za su yi muku.
Abin da za su yi. Ni ma duk na irin wannan.
Ba abin da za su yi muku. Ku tashi ko mu je a fita
Nasarawa sai ambasada.
Kai muke roƙa ka biya mana, yau ga roƙona na daɗa.
Nasarawa sai ambasada.
Bana canji muke so a yi, rairaya za mu yi da tankaɗa.
Nasarawa sai ambasada.
Allahu ka ba ambasada, matashin nan marasan faɗa.
Nasarawa sai ambasada.
Ambasada.
Nasarawa sai ambasada.
Daga nan ka dubu na salatuka ga Muhammadu Abban Fadima.
Nasarawa sai ambasada.
Macecin bayi annabi gatan dukkanin al'umma.
Nasarawa sai ambasada.
A sa asabu da shirafa matsayi daga kansu ba an gama.
Nasarawa sai ambasada.
A ciki a sako.